Sai su kuma makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suke gani na a matsayin ƙalubalen kasuwancinsu na tallan Yahudanci da kuma cin zarafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To ana kuma sanar da jama'a cewar Zakir MS Ali wato Young Sheikh Zaria zai rufe tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan shekara a ranar Laraba 28 ga watan Ramadan daidai da 19 ga watan Afrilun shekarar 2023. Za a rufe tafsirin ne a haraban da shehin yake gabatarwa a kowace rana, wato a majalisin shi da ke Sayarot Sabon Layi Tudun Wada Zaria, kuma ana gayyatan kowa da kowa domin halartar rufe wannan tafsiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akaramakallahu, tambayar mu a nan shine, da fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya. Akaramakallahu, wasu suna ganin kayi ƙarami da fara tafsiri.
Na yi ƙarami da fara tafsiri ko? Ai suna faɗan haka ne saboda ba daga cikinsu na fito ba. Domin a lokacin da ba su san ba, su ne farkon waɗanda suka fara tallata karatuttuka na. Shekara 3 da ta wuce, lokacin ina da shekara 7, lokacin musan cewa ba daga cikinsu nake ba. Amma tun da suka gane cewa ina karanta Salatul Fatihi, sai suka fara jin haushi, suna baƙin ciki akan cewa ba daga cikinsu na fito ba. Sai sa suke faɗan cewa ai na yi ƙarami da fara tafsirin Alƙur'ani mai girma. To saboda haka sai sa suke cewa haka, amma da sun san cewa daga cikinsu nake, ai da za su ce haka ba. To ni kuma kaga ba zan tsaya ina cewa wai ba zan dinga karanta wannan Salatul Fatihin ba saboda su daina tallata karatuttuka na ba. In dai ga gaskiyan abu ka santa, sai ka tsaya kana ɓoyewa, har bai kamata ba. Da ni a iya bincike na, na ga cewa Salatul Fatihi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. To su kaɗai ba za su sa in daina karantawa ba, wa in ce in na karanta ba za su dinga tallata karatuttuka na ba. To ko kan ba zan ji tsoron su ba akan wannan. Sai sa nake karantawa ba don kowa ba, kawai don Allah subhanahu wataala, saboda na gane abin da na gane a kanta. In ka san gaskiya kuma Allah ya ce ka fito ne ka bayyana ta ko da akan kanka ne. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah walau ala anfusikum aw al walidain. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka imani, kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah, wa zama masu shaida ko da akan kanku ne. To saboda haka ko ka san kaya abu gashi fa ka san in ka faɗa hukuncin ka na azaban ka faɗa in dai gaskiya ce. Saboda haka tunda na gane gaskiyan abin, to ba zan tsaya ina ɓoyewa ba, saboda wai in na haka za su daina tallata karatuttuka na. To ba zan taɓa yin haka ba, sai dai in kuma su mutu. Amma dai ina nan akan abin da nake kai, ko za su ce ban isa ba ne, sai dai su ta faɗa. Wannan ba abin da zai tasiri a tattare da ni.
Masha Allah. Assalamu akramakallahu. Bana a wannan watan na Ramadana mutane na ta cece kuce akan fatawoyin da kake bayarwa masu tsauri sosai.
To, yanzu dai wanda yake da ma wannan tambaya, da wanda zai zo, da wanda zai faɗa, da wanda ma ya faɗa, ya san da cewa duk wata fatawa da na ba da na samo shi ne daga cikin masadirar tashri'. Mutum bai gane ba sai in ce mishi adillatul ahkam, su kitabu wa sunna da ijma'i da qiyasi da duk wa'annan masadirar tashri' din. Duk wani fatawa da na ba da yana cikin su. In mutum bai gane ba sai ya shiga cikin su ya gani cewa ya ake fitar da hukuncin da fatawan. In kuma yana ganin cewa shi ba zai iya gane haka ba, ya je gurin malaminsa na gaba da shi. Domin ka san kowa yana da na gaba da shi ko? To shi ma sai ya je na gaba da shi ya tambaya ya haƙiƙanin abin. Domin ai ba wani kunya, baka sani ba, eh ban sani ba, za a tambayi wanda ya fi ni. Ba maganar kunya a nan gurin. Allah ya ce fas'alu ahli zikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma abota sani in ku ba ku sani ba. To kai in baka san hukuncin ba, baka tadris ɗin shi ba, in baka gane shi da kyau ba, sai ka je gurin wanda ya fi ka ilimi ya bayyana maka. In kuma kana ganin ba za ka iya wannan ba, to ka zo, in ka zo sai a bayyane maka, a baka hujjoji akan dalilin faɗan wannan magana.
Wannan shine amsa ta akan wanda yake cewa wai fatoyin da nake badawa masu tsauri. Ni ba wai kawai ilimi na ba ne na kaina ko in ce kaza da kaza. Ina samuwa ne daga cikin masadir tashri'. In mutum kuma bai gane ba, sai in ce mishi adillatul ahkam. Na.
Na'am. Akramakallah, wasu na zargin kana zagin manyan malamai a cikin karatuttukanka.
Manyan malamai kuma?
Na'am.
Wannan zawiya tamu za ta ba da miliyan 1 ga duk wanda ya zo da wani ƙaramin ɗalibi. Muka taɓa zaginsa muka ce wani kaza ne, ka kawo shi. Ina ga wai babban malami mu ce mishi kaza, wa iyazu billah. Ni ban taɓa ganin wani malami da na taɓa zagi ba. Sai dai shi malamin ya ga kamar an zage shi ne, amma ba zagi aka mishi ba. Domin shi ilimi amana ne, ko ba ka son yin ma mutum martani, in dai ka ga kauce hanya, me za ka yi? Tankasa za ka yi. Shi ka ce mishi a'a, kaza da kaza da kaza ne fa. Ko da waye shi, in dai kauce mu hanya sai a tanka shi. Saboda haka shi mutum da ya kauce mu hanya sai ka tanka shi, sai ya ji zafi. Idan ya ji zafi sai ya ji kamar ka zage sa ne, sai ya ce ai ka zage shi ne, amma kai ka kawo mishi hujja ne. Kuma mutum yana tunanin haka ne musamman idan ka fi shi ƙarfin hujja, ka kawo mishi wannan, ka kawo wannan, ka kawo wannan, zai ka fi shi ƙarfin hujja, sai ce a wannan zagi na yake, saboda gashi ya ce da kaza har da kaza, sai ya ji sai ya ga kamar wani kai kana zagin shi ne, amma ba zagi ka mishi ba. To kuma in da gaske ne yake yi, me zai yi? Sai ya ƙara zuwa da wata hujja, kai ma sai ka ƙara zuwa da taka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku zo da hujjojinku in dai da gaske kuke. To kai ma in dai kana da gaskiya, kaga an fi ka ƙarfin hujja, sai ka zo da wata hujja. Amma ni ban taɓa zagin wasu manyan malamai ba, ina ga ma wasu ɗalibai. Saboda haka mutum ne shi ne zai ga kamar an zage shi saboda an fi shi ƙarfin hujja. In kuma yana da wata hujjan sai ya zo da ita. Wannan shine bayani akan cewa wai ina zagin manyan malamai. Ni ban ga wani malami da na taɓa zagi ba. To da ni karatu ko aka koya min, ba koya min wani zagi ba. Kuma abin da ba a koya maka ba sai ka zo kana yin shi kuma. Ni wannan abin ya bani mamaki.
Na'am. Assalam, akramakallah. Wasu daga cikin ɓangaren mutane ne suke zargin ka zo ne domin ka kare ɗariƙu, ma'ana 'yan ɗariƙu.
Na'am. Ni fa ba wai ɗariƙu na zo karewa ba, addinin musulunci na zo karewa da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin duk wanda zai taɓa addinin musulunci, to ni ina ganin gaskiya ba zan iya ƙale shi ba. Duk wanda zai taɓa matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da martabansa, domin kana da ikon yi da bakinka kuma sai ka tsaya kana kallon mutum, kaga wannan bai dace ba. Mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa dhalika ad'afu al-iman. Manzon Allah ya ce duk wanda ya ga wani abun ki falyughayyirhu bi yadihi. Manzon Allah ya ce ka gyara shi da hannunka. Fa in lam tastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi. Idan shi kuma mutum ba zai iya ba, to sai yayi da harshen shi. To ni ba zan iya da hannuna ba saboda ni ba gwamnati ba ne. To amma fa in lam yastati fa bi lisanihi, idan ba zai iya ba yayi da harshensa. To ni ina da halce, sai tsako ina kallon shi yana taɓa addinin musulunci da martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah shine gatan, ko ya tsaya yana taɓa shi a mishi shiru. Ni ina ganin gaskiya wannan bai kamata ba. To amma da za a ƙale martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a daina taɓa mutuncin manzon Allah da addinin musulunci, to za a ji mu shiru ne. Mu dinga yin wa'azinmu, ba mu shafi wasu mutane ba, muna wa'azinmu, muna zuwa cututtuka muna musu wa'azi su gane Allah ɗaya ne.
Su gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna zuwa dazuzzuka mu dinga mu wa'anda musulunci bai shige su ba, mu dinga musu wa'azi da ƙauyuka. Amma ni in ba wannan ba, a wannan fannin shi na fi ƙwarewa. Da za a ƙala martaban manzon Allah, to da shi kenan ba za a ji mu ba. Amma tun da ana taɓa martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ko za a ji mu a wannan gurin. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in mutum zai iya da hannu ya yi, in ba zai iya ba kuma wa bi lisanihi. Saboda haka ni ba zan iya da hannu ba sai dai da halce na, to sai nai da halce na yi wa'azi, wanda ya ji to, wannan kuma yana ganin shi ba zai ji ba makansa. Saboda haka ni addinin musulunci na zo karewa ba ɗariƙu ba. Kuma hakan da nake yi, wai ina kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da addinin musulunci, sai su kuma makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suke gani na a matsayin ƙalubalen kasuwancinsu na tallan yahudanci da kuma cin zarafin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ni gaskiya ban taɓa ganin wai na kare wani ɗariƙo ba, ni dai addinin musulunci na zo karewa da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Assalamu alaikum. Akramakallahu, wasu suna cewa ko annabawa ba a ba su annabta ba sai da suka kai shekaru 40. Don haka ya dace kai ma ka bari sai ka kai shekaru 40 sannan ka fara wa'azi, musamman tafsiri.
To, wai cewa mutum shi ma ya dace sai ya kashe ka a in zai fara wa'azi ko sai zai fara tafsiri. To duk wanda ya ce wai kowane annabi sai da ya kai shekara 40 Allah ya bashi annabta, to ya karyata alƙur'ani mai girma ne. Ai alƙur'ani ga annabi Yahya mai Allah subhanahu wataala ya ce wa atainahu al-hukma sabiyya, mun ba shi hukunce hukunce tun yana yawo. To yanzu duk hukuncin da ya ba da sai a ce kai yawo ne ba za a ansa ba. Kaga gashi kuma Allah ya ce haka. Kana nufin kenan wannan ayan da abin da ka ce wanne ne gaskiya wanne ne ba gaskiya ba? Yanzu annabi Isa mai Allah ya ce su wa'an mutanen maman sayyidina maman annabi Isa me suka ce mata? Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, qala inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Nan me yake nuna mana? Ya fara umurtansu da su sallar zakka, wasu suka bi wasu ba su bi ba. To a nan sai ka ce ai ba za mu taɓa bin abin da zai ba har sai ya kai shekara 40. Haka bai yiwu ba kenan. To amma kai da ka ce dole annabawa su ma ɗin Allah ba su annabta ne sai da suka kai shekara 40. To shi annabi Isa ko 40 ɗin ma bai kai ba ya koma zuwa ga ubangijinsa. Domin shekarun annabi Isa kwata-kwata a duniya da ya koma zuwa ga Allah 33 ne. Yanzu duk kiran mutanen da ya yi sai ka ce kiran nan ba ta yi ba kenan. To gashi nan shi bai kai 40 ɗin ba ya kira mutane. Ya maganan ka ya na Allah? Eh, ka gani, saboda haka in ka ce haka har annabawa ma ba su annabta ba sai da suka kai shekara 40, to wannan kana son ƙaryata alƙur'ani ne. Saboda haka ga sahabbai nan nawa ne wanda su ma ɗin ba su kai shekara 40 ba suka jagoranci manya-manyan sahabbai. Sun sai da tuna Aisha, manzon Allah ya aure ta ne tana da shekara 9. Kuma hadisan da take ji manzon Allah yana badawa, tana ƙaramar nan tana shekara 9 take haddace su, take haddace su, take haddace su. Da manzon Allah ya wafaci, wani hadisai ta bayarwa? Wa'annan hadisan ne dai. Amma ta wani sharaɗi sai dai wanda kika kai shekara 40 za mu ansa, wanda kuma duk kina shekara 9 ba za a ansa ba. Duk ba da wata kuma aka ansa, sai a ce sai an kai shekara 40. Ba ka ba. To ni yanzu shekara na 10, ita shekara 9 an ansa nata. Ba a ce ana ba za a yi sai an jira.
Sai ta kai wani iyakan da za a ansa nata, a ce sai ta kai shekara 40 sannan sai in ta ba da hadisi sai a ansa. Ba a yi haka ba. Yanzu ga Ibn Abbas tun yana ƙarami sai na Umar sai ya dinga riƙo hannunsa ya dinga kashe cikin manya-manyan sahabbai. Sai a dinga cewa ya kai Umar, wannan fa yaron da kake zuwa wanda shi manya-manya kana zuwa da wannan yaron, in dan haka ne ai mu ma muna da yaron, sai mu dinga kawo su ko mu dinga ɗauko 'ya'yan wasu mana muna riƙo musu hannu, ai za a cika yara ne a da wurin. Sai sa kaga muke haka ba ma zuwa da su. Sai Sayyidina Umar ya ce a'a, ni fa wai ba karantansa nake gani ba, kwanyansa nake gani da bai wanda Allah ya masa. Ku ne dai kuke ganin shi a ƙaramin yaro, su dai har yanzu ba su gane ba. Har sai da Allah ya saukar da wannan surar, iza jaa nasrullahi wal fatah wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, har ƙarshenta. Sayyidina Umar ya ce kai dan Allah me ka gane da wannan? To ne ya ce ah, gashi nan an ce iza jaa nasrullahi, ana cin nasara sai ga mutane a ta shiga addinin musulunci. Ya ce aho, to kai me ka gane? Wannan ya ce a ai fito makan da muka yi ne ba an ta shiga musulunci ba, ai shi ne abin da ayan nan take nufi. An gama tambayan kowa ko sai Sayyidina Umar sai ce to kai me ka fahimta da ayan nan? Yana ɗan ƙaramin sa. Sai ya ce ni Ibn Abbas ya ce shi yanda yake ganewa yana ganin kamar cewa manzon Allah ya kusa fati ne. Aka ce to kowa ya faɗa nashi? Aka ce eh. Sai aka je gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan da aka saukar da ayan nan, wannan ya ce Fathu Makka yake gani, wannan ya ce ko in nasaran Allah ne, shi kuma wannan yaron ya ce wai ya Rasulullah ya kusa fati ne, bi ma'ana Ibn Abbas. Sai manzon Allah ya ce abin da Ibn Abbas ya ce shine gaskiya, ina kusa fata. Kuma hakan ba daɗewa manzon Allah ya wafati. Daga nan sahabbai su gana a ashe wannan ba ƙarami ba ne yadda Sayyidina Umar yake gani. Ka gani a nan za su ce ne duk abin da ya ce sai ya kai shekara 40. Daga nan ya fara waito hadisai, kuma ana son hadisan shi, ya ce abu kaza yake gani, a ce eh haka ne, saboda an ga abin. Za a ce ne duk wani hukunci da zai ba da sai ya kai shekara 40, ko duk tawilin da zai sai ya kai shekara 40. So da shi Ibn Abbas manzo Allah ya mishi addu'a cewa Allahumma allimhu al-hikmata wa ta'wil, Allah ka sanar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi addu'a akan cewa Allah ya sanar da shi yanayin hikima da fassarar alƙur'ani da kuma tawili. Ya zama in aka zo da aya zai mata tawili mai kyau, ya ce ai kaza ake nufi, kuma sai ga hakan ya zo na. Tun daga wannan lokacin ya fara wato hadisai yana ba da hukunce-hukunce. An yanke mishi iyaka cewa sai ya kai shekara 40, ba mishi wannan ba, wanda a wannan lokacin shekarar shi 10, kaga shekarunsa ɗaya da ni kenan a wannan lokacin. Saboda haka shi ba a mishi wannan hukuncin ba. Amma ni gashi ana so a mun wannan, dole ya kamata wai in bari sai na kai 40. Yanzu ga tambaya, da sallah da tafsiri wanne ya ne? Sallah ko? To wannan sallan wanda ma bai kai 40 ba ya jata, kuma fa ta fi tafsiri. Kaga kenan tafsiri ne ma ya kamata haka. To amma sallah wanda ma bai kai 40 ba ya jata. Domin Amru bin Salama shi da mahaifinsa suka je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya musu wa'azi. Da manzon Allah ya musu wa'azi ya ce to idan kun koma garinku, wanda ya fi ku sanin alƙur'ani mai girma shi zai ja muku sallah. Aka ce to. Suka tafi garinsu. Mahaifi fa da kanshi to ɗan shi ya fi shi karatu alƙur'ani. Haka nan Amru bin Salama ya ja sallah. Ga manya-manya tsofaffi ne wanda suka fi shi shekaru, amma saboda ya fi su alƙur'ani shi ya ja sallar nan. Kuma wanda sallah ma ta fi tafsiri kenan. Sai a ce wani tantaman wani abu. To kaga wannan ko maganganun mutane ne. Shi ma Usama yana da shekara 18 na jagoranci wanda shekaransa 50 irin su Sayyidina Abubakar. Usama ya jagorance su, ya zama kwamandan yaƙin su, wasu kuma 40.
Wasu ma kayi mamakin shekarunsa, amma Usama ɗan shekara 18 ya mana kwamandan yaƙin su, manzon Allah ya ce shine kwamanda. Za su ce ne ya Rasulullahi yayi ƙarami ko shekarunsa ba su da yawa? Ba haka ba. Yanzu sai a wani fito da wani hukunci a ce wai ai kaza kaza, ko dai me ake nufi ne? Ga Imamu Shafi'i nan, shi tun yana shekara 7 ya haddace Alƙur'ani, kuma in ya karanta maka zaka ce yayi daidai, zaka ce ne kai yaro ne ka iya, amma gaskiya akwai ɗan matsala. Daidai ne abin da ya karanta, kuma duk da a shekara 7 nan da ya haddace zai katato maka shi tun daga bakwai gashi. Ba a ce mishi kai shekara 40 zaka dinga karantawa a yadda, ba a mishi wannan ba. Kuma ya haddace Muwaɗɗa Malik yana da shekara 10. Ya zo gurin Imam Malik ya ce zai sa littafi ne. Imam Malik ya ce to a zama wannan yaron. Ya ce ya Imam, da za ka bani izini sai in ja. Ya ce to ja. Ya ga Imam Shafi'i littafin a kulle, yana ja yana ja yana ja, sai a fassara ya ce kai, Imam Malik ya ce wannan ƙarami ne a shekaru amma babba ne a ilimi. To an mashi hukunci sai ya kai shekara 40 ko dai ya kusa kaiwa. Haka ba haka ba. Kai wai malaman Najeriya yanzu da suke karatu sai sun kai 40 suke fara karatu? Eh, ba sai sun kai 40 ba suke farawa. Wasu sai sun kai, wasu ba sai sun kai ba. Ba a musu wannan hukuncin ba. Ni kuma ni na ga cewa ana so a samu wannan hukuncin. Ko dai su an mulke fuskansu da mai ne to, ko dai sun fi ni kyau ne, ko dai ban gane abin ba, ko ta hukunci ne ake so a fito da shi, ko a kai na dai ake so a canza constitution ɗin nan. Constitution ɗin Najeriya ta ba kowa daman da zai yi wa'azin shi, ya ba da aƙidar shi, ya kira abin da yake so ba tare da wani tsangwama ba, ba tare da an takura masa ba. Ko kuma manta da haka ne? To ni yanzu ana so a hana ni. Saboda haka constitution ɗin Najeriya ta halasta wannan, ba a ce dole sai an iyakantar mutum abin da zai yi ba. Ya zo a cikin section 38 cewa an ba kowa dama ya kira abin da ya Constitution na Najeriya section 38 ta ba kowa daman da zai kira addini, ya kira aƙidan da yake so ya kira ba tare da wani tsangwama ba. Ko dai kun manta da wannan ne, an iyakance shekaru. To yanzu ni ana so a iyakance min shekarun da dole a wa'annan shekarun zan karatu. Ba haka ba. Saboda haka ni yanzu wanda zai ji abin da na ce ya ji, wanda kuma yana ganin shi sai na kai 40 to ya jira. Domin ita gaskiya ba daga mai magana ake kallanta ba, maganan ake kalla ba mai magana ba. In maganan manya ne ba wai za a lura da wai shi yaro ba ne, abin da ake lura kenan. Ko ma ka ce faɗa maka gaskiya ba za ka kai duk da gaskiya ne, amma kai bai kamata ka ce mu ba. Ba ka ake yi ba. Gaskiya duk inda take ita ake lura ba daga mai maganan ba. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa alhaqqu maqbulin walau min jahilin, unzur li ma'na alqawli la lil qa'il. Yace ita gaskiya karɓanta ake ko da daga jahili ne. Yace ai lura za a yi da magana da ba mai maganan ba. Saboda haka in maganan manya ne ba za a lura da cewa shi ba babba ne, maganan ake lura. In kaga ya dace da gaskiya kaga ɗaukar shi za ka yi, ba za ka ce kai gaskiya ne amma ai yaro ne bai kamata ya ce abu ba a matsayin an ɗan tsoho, sai ka ce ba za ka ba saboda yaro ya faɗa. In dai gaskiyan abu ta fito za ka tsaya ne kana har sai wanda ya kai shekara 40 ya faɗa maka za ka bi. Saboda haka wannan shine jawo hankalin da zan yi akan waɗanda suke ganin cewa wai na yi ƙarami akan fara karatuttuka.
To, akramakallah, hukumar makarantar Jami'atul Ibrahim Abubakar Ibrahim, hukumar makarantar jami'ar BBC na jami'ar Abubakar Ibrahim da ke Maraɗi, Jamhuriyar Nijar, suna barin addu'a a wurin.
Wannan jami'a da Dr. Muhammad Ibrahim Lawali mai suna Jami'a ta Abubakar Ibrahim wanda take Maraɗi a ƙarƙashin jagorancin Dr. Muhammad Ibrahim Lawali, wanda wannan makaranta suna barin addu'a, kuma muna musu addu'a akan cewa Allah ka biya musu buƙatunsu, Allah ka ƙaro musu ɗalibai masu yawa masu albarka, alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To akramakallahu, me saƙonka na ƙarshe ga al'umma?
Saƙona na ƙarshe ga al'umma shine akan magana da wannan malam yayi cewa shi baya neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane idan za su gane cewa shi dakta yana fa ambato manzon Allah ne yana daga cikin maƙiyansa, domin abin da ya fara da shi yana nuna cewa shi baya neman taimakon Shehu Ibrahim Inyass, baya neman taimakon Shehu Ahmad Tijjani, baya neman taimakon Sheikh Abdul Qadir. Yace kai har na manzon Allah ma wai baya nema, wa iyazu billah. Kaga kenan duk baya neman nasu, baya neman nasu, yana lissafa su a cikin maƙiyansa, sai su ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Ai a nan maganan ba wani masoyin shi da ya faɗa. Me yasa bai ce baya neman na mahaifinsa ba? Ya san mahaifin shi yana son shi. Me yasa bai ce baya neman taimakon babansa ba, ko mahaifiyarsa, ko na kakansa, ko na Abdulwahab? Me ce bai ce bana neman taimakon Abdulwahab ba? Me yasa bai ce baya neman taimakon Ibn Taymiyyah ba? Me yasa bai ce baya neman taimakon matarsa ba? Sai ko ya haɗa manzon Allah a cikin wa'annan. Kaga kenan ya maida manzon Allah ina daga cikin maƙiyansu wa'anda yake ambatowa. Da manzon Allah yana masoyansa, da a cikin wa'annan masoyan nasa zai haɗa shi. To kaga kin su yake yi. Da wannan shine jawo hankalin da nake yi ga mutane su gane cewa shi wannan malami ko da nuna yake yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma manzon Allah yana cikin maƙiyansa ne, saboda yana da cikin maƙiyansa da ya haɗa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallahu, mai tambaya ne ta ce, na ina al'ada sai ya tsaya, sai da na ɗauki azumi bayan an sha ruwa na shiga bayi sai na ga jini, to me hukuncin azumi na?
To, abin da za a fara lura shine tabbaci ake so mutum ya samu. In dai tana da tabbas cewa bayan an sha ruwa ne, bayan faɗawar rana, to azumin ta yayi. Amma in tana da tabbas tun fada rana ne, tun kafin rana ta faɗa, to azumin ta ya karye. Amma in kuma akwai kokonto a ciki, in ta shiga bayi ko sai ta gan shi, ta yi tunanin a yanzu ne ya zubo ko an jima ne ya zubo, ko kuma in ce ko ɗazun ne ya zubo, tana kokonto a yanzu ne ko ɗazun da rana, oho, tana dai kokonto, akwai zato a ciki. To malamai suka ce to za ta zubar da wannan kokonton. Yaushe ta gan shi? Ba yanzu ba, to ta mai da shi a yanzu ya zubo, in ji malamai na fiƙihu suka ce to mai da shi kawai a yanzu ya zubo mata, azumin ta yayi. Amma in tun da rana ta gano wai za ta mashari'a wayo, sai ta ƙi dubawa, sai ta ga ana shan ruwa sai ta ce kai a sha zubo min, to na azumin ta bai ba wani wayo za ta ma addini, ta san ya zubo. A to wannan in ta san ya zubo mata tun kafin shan ruwa, azumin ta ya karye ne. Amma tana shiga bayi ana shan ruwa ya zubo, ba za a ci azumin ta ya karye ba, azumin ta ta yi azumin ta kuma tana da ladan azumin ta. To wannan shine hukuncin wannan mata. Saboda Allah subhanahu wataala ya ce inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a. Zaton da mutum yake yi baya wadatarwa bisa gaskiya. Gaskiyan abin, meye gaskiyan abin? Yanzu kika gani, a wancan lokacin baki gani ba, to yanzu gashi kin gani, kin gani. To Allah ya ce kawai ba wani zato da za a yi ta yi a ƙara ta nan, ga gaskiyan ta yanzu na gani, ɗazun ban gani ba, yanzu na gani, to gina shi A yanzu na gani azumi na yayi, in ji malamai na fiqh. Suka ce ga maganar Allah na, ai da shi zaka dogara. Allah ce lallai zato baya wadatarwa akan gaskiya. Gaskiya kin gan shi yanzu, to gaskiya ɗazun ba ki gani ba, to na ɗazun ɗin nan ba ki gani ba, ki ƙale shi ki ɗau a yanzu kika gan shi, in ji malamai suka ce haka. Kuma dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da ma yuribuka ila ma la yuribuka, ka bar abin da kake kokwantan shi ka je abin da baka kokwantan shi. Ita ma yanzu kokwantanta shine ɗazun ne ko yanzu shi da take kwanto. To ka gani, to tana ganin yanzu ya zubo mata, kuma tana ganin ɗazun ya zubo mata. To ta mai da shi a yanzu ya zubo mata bayan shan ruwa, bayan faɗawar rana kenan. Sai a ce to azumin ta yayi wannan mata. Suka ce ai za a gina hukuncin ta ne kuma hukuncin mai sallah ne. Yanzu kana sallah sai kai raka uku, sallah ce mai raka'a huɗu sai kai raka'a uku, me ya kamata kai? Sai ka agaɗe ko kana yin uku sai ka dakata kana tunanin kai na yi sallar nan na yi na hudun ko ban yi ba, kana kokonto kai na yi ko ban yi ba. Me suka ce kai ka jefar da wannan wanda kake kokonto, kai wata sabuwa sai ka sujada ba adi. Ita ma ta jefar da wannan kokonton ta bashi kawai a tayi, kawai ta bashi a yanzu ya zo mata shikenan azumin ta yayi. Daga ta ai hukuncin ta ɗaya yake da wanda maniyi ya zubo mishi. Maniyi ne tun jiya ya zubo maka, to kai baka san, ka san akwai wanda ba sa gane ya zubo, to sai ya zubo maka kai baka sani ba, kai ta ibadunka, sai da zaka kwanta kai ka gan shi ka ce a irin an tashe ka da safe, ko mu ce da safe aka tashe ka za ka yi sallan asubahi, to tun baccin jiya ne ko baccin yau da safe ne? Kana kokonto ka ce a ai kuma ko baccin yau ne fito, kana tunani a ai kuma kamar jiya ne ko, kana dai tunani. Malaman fiqh mai suka ce ka bar shi a baccin yau ya zubo maka, ba sai ka gama duk wa'annan sallolin ba. In kuma kana da tabbacin a yau ya zubo ba kai wata sallah ba shikenan. Amma wannan suna maganar kokonto ne. A kokonton ma dai in dai da safe ka tashi ka gan shi tun baka yi sallah ba, to je ka yi wanka abinka, duk sallolin da ka yi na baya kakka ce wai ba su ba sai da shi ka aga biyan su kuma ha sun yi wa'annan sun wuce. Ba wani magana a ce dole sai ka maimaita duka. Kai yanzu ka gani ko kamar da shi a baccin yau ka gan shi, a baccin yau ya zo shikenan, in ji malamai. To kuma riƙe wannan ƙa'idan, malaman usulul fiqh suka ce yun sawulu aqrabi hadisin, duk abin da kake kokwantan yanzu ko jiya za ka dangana shi ne ga wanda ka ga ya fi kusa da kai. Da jiya da yanzu wanne fi kusa da mutum? To ka bar shi kawai a yanzu ya zo maka. Ta ma wannan mata da ta shiga bayi tana tunanin da rana ne ko bayan faɗawar rana, da bayan faɗawar rana da lokacin da bata ga ta faɗa wanda ya fi kusa da ita. To kaga ne sai da ta faɗa ko ta mai da shi kawai a wannan lokacin ya zubo mata azumin ta yayi, in ji malaman usul fiqh. Suka ce yun sabu la aqrabi hadisa, duk wani abu da kake kokonto yanzu ne an bayan wace lokacin ne kawai kamar da shi a yanzu ya fito wanda ka ga fi kusa da kai, in ji malamai na usulul fiqh. Suka ce wannan wata ka'ida ce nasu. Saboda haka ita wannan mata wannan shine hukuncinta. Wannan su a ƙara maimaita ɗaya tambaya.
Tambaya na gaba, hukuncin wacce ba za ta iya azumi ba kuma ba ta da abin da za ta ciyar, to ya azumin ta zai kasance, me hukuncin ta?
To ita wannan mata da ba ta da ikon yin azumi kuma ba ta da ikon ciyarwa, to abin da ake buƙata gare ta shine tsoron Allah. In ji akwai tsoron Allah shikenan. Ba ta da ikon badawa, ba ikon yin azumin, ta ji tsoron Allah, tsoron Allah na gaske. Bi ma'ana ba wai ko ta ji tsoron Allah a zuciyarta ba. Abin da ake nufi tabbatar cewa ba abin da za ta iya ciyarwa ne. Ba tana da shi zo ta ɗan wani haka ka ai ko zo kaza, a'a, ta ji tsoron Allah. Ko ciwon da take da shi, ciwon ulcer da take da shi ba mai tsanani ba ne.
Har yanzu ana cin azumi ba, kai a ce to ba za ta yi ba, to ta ji tsoron Allah. Irin kawai dai haka haka ne, irin na da san yaji ne ko shan siga, bai da wani girma can, za ta iya azuminta. Wani ta ce ai ba za ta iya ba, ba ta ji tsoron Allah ba. Wato wannan azumi na ta bai ba, tana da ikon yi. Wani ta ce ai tana da ciwon kaza, kowane ciwo kike da shi in dai kana da ikon yin to yi kawai. Amma dan ciwon ulcer nata bai da tsananin wanda duk sai an dinga kai ta asibiti, a to nan katte. Amma in wanda kawai tana abinta ne kuma tana da shi tana iya, ba sai an kai ta asibiti ba, abin da yake faruwa da ita, ta yi ta gama ba abin da ke faruwa, za ta iya azuminta. To a nan ɗaiɗai ne a cikin ba mu da ulcer, wannan ulcer shi na ɗan siga ne, wannan ɗan kaza. Amma mai sa ake azumi? Falala ake kalla. Mutum ya ce ai likita na ce ba zan yi azumi ba, kana wani iko yin ka ce ai ya ce ba zan iya ba saboda ina da ulcer. Duban ulcer za a yi, tsananin shi za a gani, wanda duk in ka kai sai an kai ka asibiti ne, ka kawo jijigu kenan, yana ƙara tara maka ciwo. Irin wannan ne a ce a'a ba za ka iya ba. To ka yi tsoron Allah ka gwada da farko, kaga ba za ka iya ba. Amma kawai tana shiga ni ina ma ina da ciwon ulcer ba zan iya ba, ko ka ce ba za ka yi ba, a'a wannan azumin ka bai ba, ko ka ce ai ba za ka yi azumi ba, duk ka gama. Ko ce wannan da ka yi mai Allah ce sai ba ka da ikon yin azumi, ka gama cewa ko to za a gama ka yi azumin ka don wannan kai da ka cire ne. To da kana da ikon yi, an ce sai ba ka da ikon yi, kai kana da ikon yi, kawai dan ciwo ka ce ba za ka yi ba, ka wannan bai yi ba. Saboda haka wannan mata ba ta da ikon yi ne ko, to ba za a ce dole dole sai kin ba da ba. A ce ba ki da ikon yin azumi, in ta ce eh, sai a ce to dole ko kina ƙi ko kina so dole sai kin ciyar, ko ba ki da shi. A'a, tunda an ce in ba za ka yi azumi ba, an ce sai ciyarwa, ciyarwa ma babu. Suka ce to in dai ba ciyarwa ai ba ki da komai, to sai ki san yadda za ki. A'a, Allah subhanahu wa ta'ala ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya kallafa ma rai abin da ba za ta iya ba, sai abin da mutum zai iya. To azumi ne ba ki da daman iya, Allah ba zai kallafa miki ba, an tabbatar ba ki da ikon yi. Ciyarwa ne ba ki da ikon yi, Allah ya san da wannan, kowa a ya ga to a in fa ki ciyar wannan ba ki da abin ciyarwa, shikenan. Allah la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ba Allah baya takura ma wata rai sai da abin da za ta iya. To iyawan nata ba ta da daman iyawa, shikenan. Allah subhanahu wataala ya ce fattaqullaha masadatu, dun tsoron Allah za ta gaugwaran ikon kaza, in akwai ta san yadda za ta yi ta ciyar, in babu kuma to in za ta iya azumin ta san yadda za ta yi ta iya, in ba za ta iya ba to shikenan, azumin nan ya faɗa kanta, kuma ciyarwa ma ya faɗa kanta, in ji malamai. To wannan shine amsan tambayan wannan mata wanda ba ta da ikon yin azumi. Zan so a ƙara maimaita ɗayan.
Tambaya na gaba, akan wakan lawo ni ne na mafarkin na ya aure, sai da na farka kuma sai na ga ban yi aure ba wanda miji. To me mafarkin ne?
Shi mafarki dama haka yake, ba a fassara shi kawai da abu ɗaya kara, yana da kashi-kashi. Akwai wanda zai mafarkin ya aure ya tsohuwa ce, akwai wanda kuma zai mafarkin ya aure bai hudiya ce ko ba nasariya ko musulma. Duk wa'annan ukun kowanne yana da nashi fassara. Akwai wanda zai mafarkin ya aure mata bai san ta ba, bai ganta ba, ba faɗa sadakin da zai ba da ba, auren da a burkice yake, shi ma yana da nashi fassara. Akwai wanda zai mafarkin ya aure mata kuma ta mutu. Duk ko idan da sauransu, duka mafarkin mutum ya yi aure ne, amma ya auren cewa kaza, ya yi mafarkin ya aure kaza. To duka wa'annan kowanne yana da nashi fassara daga cikinsu. To yanzu mutum ne ko ita ko mace ne ta yi mafarki ta yi aure a mafarki, amma ita ba a nuna mata mijin da ta aura ba, ba ta ma san shi ba. To malaman fassara mafarki irin su Ibn Sirin da su Abdul Ganil Nabilisi suka ce to wannan mafarkin wannan mata ta yi mafarki ba a nuna mata mijin ba, ba faɗa bai ba da kuma sadaki mijin ba, auren da ya a burkice yake. To wannan yana nuna cewa za ki bar wannan gidan ki je wani gida.
Ko kuma za ki bar gidan duniya ki je gidan lahira. Akwai ɗaya a ciki. Kin ga idan kika wannan mafarki me zaki? Zaki dage da ibada. Ko daga wannan gidan ki je wannan gidan, ko daga duniya ki je lahira. Kin ga in daga wannan gidan ne zuwa wannan gidan, kin je na taimaka ibadan ki, ko dai ya mata jirga abin. In kuma daga gidan duniya ne zuwa gidan lahira, ka dai ka nace da ibadanka. Saboda haka wannan mafarki, duk wanda wannan mafarki cewa ya yi aure, aure a burkice ke, bai ganta ba, bai santa ba, yana nuna cewa ya fa kusa gangarawa, ko kuma ya kusa barin inda yake je wani guri, wani gida kenan, zai hijira daga nan gidan ya je nan gidan. To wannan shine wanda ya mafarkin ya yi aure, auren kuma a burkice yake. Shi kuma wanda ya mafarkin ya yi aure amma matar da ya aura ta mutu a mafarkin kuma fa, to wanne ce ma tana da nata fassara. To fassara mafarkin wannan mutumi wanda ya mafarkin ya yi aure kuma matar ta mutu, in dai yana da sana'a, to sana'a shi fa za ta mutu ne. Sai zai waye gari sana'a ta mutu, ya ga mutane ba sa zuwa, a sace wancan, a zaga wannan, hayayo ba komai, ko mutane an zaina zuwa ba amfani, sai dai ya cinye abin shi da kanshi. To sai ne ba wanda ke zuwa, kullum ajiya, kullum ajiya, wasu su lalace a zubar. To wannan ya nuna cewa sana'a shi za ta zube ne, za ta mutu. In dai ka yi mafarkin ka aura mata, ko matar da ka aura ta mata mutu, wannan shine fassarar mafarkinka. Kaga shi ma dai fassarar mafarkin aure ne. Kuma wanda ya mafarkin ya yi aure amma wanda ya aura bai hudiya ce, ya ga ya aura a mafarkin nan nashi, to wannan shi ke nuna mishi cewa a wannan kasuwancin da mutum yake yi, in kai ma mai kasu wanda yake da kasuwanci kenan, wanda yake sana'a, in yi mafarkin ya aure bai hudiya, yana nuna cewa sana'an nan da yake yi tana sa shi wani aikin ɓanna. Ko ka ga cewa ah haka ne kuma bana zuwa sallah da wuri, ko kuma ka ga haka ne kana ɗan yin wani abu, kana ɗan shan giya haka da wannan sana'a, saboda kayan mafarkin ka auri mata bayahudiya a baccinka. Wannan shine fassarar mafarkinka. Shi kuma wanda ya mafarkin ya yi aure amma ba nasariya ya aura, yana nuna cewa a wannan cinikin nashi akwai halaka da kuma abu ne wanda babu kyau yinsa. Ko kaga kana ɗan sa guba haka, kana ɗan badawa a haka ka sa guba ko irin wani abun, abu dai ɓataccen abu, to za ka ga cewa wannan cinikin akwai shi. In dai ka yi mafarki kana da sana'a kuma ka yi mafarkin ka auri mata ba nasariya, to wannan shine fassarar mafarkinka. Shi kuma wanda ya mafarkin ya auri musulma fa, to malamai suka ce a'a, abin da za a lura da shi shine musulman da ka aura tana da kyau ko ba ta da kyau, ka sadu da ita ko baka sadu da ita ba. To idan tana da kyau, to wannan shi ke nuna maka cewa ko sana'anka ta mutu sai ta tashi, ko ba sana'an da kake ba za ta tashi, Allah zai buɗe maka wata sana'an da ita kuma za ta tashi, ko ba wanda ta mutu ba, wata dai sai ta tashi, sai ka samu wata sana'a. Kuma yanayin kyanta, yanayin dukiyar da zai dinga zuwan maka, in kyakkyawa ce ka gani, to arziki zai dinga zuwa maka maza maza, yanzu yanzu ka samu wannan, ka samu wannan. Amma in dai haka haka take haka, to kai ma dukiyar da zaka dinga samu, wannan dan zo can, wannan dan zo. Amma in kyakkyawa ce, maza maza nan ba wannan, kuma wannan dama yana so a bashi kaza kaza, za ga dukiya ne ke zuwa maka kamar me. Amma ko ba ta da kyau, in dai kayi mafarkin kayi jima'i da ita, to arzikin da zai zo ya fi yawa akan wannan baka jima'i da ita ba. Amma kun fa musulma, in ji malamai, ko ke ce kika yi mafarkin kin auri musulmi kyakkyawa beautiful da shi, to in kina da sana'a, sana'anki zai tashi ya ƙara tashi, kina samun dukiya mai yawa yadda mutum baya tunani. Saboda haka shi ma dai wannan fasaran a mafarki ne mutum ya yi auren musulma. Idan mutum ya mafarkin ya auri mata, ya fara aure irin matan shi biyu haka ko mata ɗaya yake da shi, sai ga ya ƙara wani aure a mafarkin, sai ya tashi daga yawwa ashe bai ƙara auren ba. To wannan mutumin yana nuna cewa mafarkin nan da yi, in dai kyakkyawa ce ta haɗu, to yana nuna cewa zai samu wani matsayi Sosai mai girma wannan mutumin. Amma in mummuna ce, matsayin da zai samu bai kai matsayin da wanda ya samu kyakkyawa ba. Saboda haka duk wanda yake da aure, ko kana da ko matanka huɗu ne, kai mafarkin ka ƙara wani aure fa kai, to za ka samu babban matsayi ne yanayin kyanta. Kuma in kuma ba ta da kyau, to matsayin da za ka samu irin ana ɗan nuna matsayin haka haka. Amma in kowa yana buƙatar irin wannan matsayin, ana nuna girman shi, ka aure irin wannan mata kuma ga ta da kyau, kuma kai kana da aure, kai ka ƙara yin wani aure, to wannan shi ke nuna cewa za ka samu wani matsayi da muƙami. Idan mace da ƙyar aka samu ta bacci saboda rashin lafiya, sai ta yi mafarkin ta aure ɗan tsoho, ta yi mafarkin ta aure ɗan tsoho, yana nuna cewa za ta warke da rashin lafiyar da take yi. Amma in kuma ba rashin lafiyar da take, ko ta yi mafarkin ta aure ɗan tsoho, ko kai mafarkin ka aure ɗan tsohuwa ba tare da rashin lafiya ba komai, wannan shi ke nuna cewa za ka samu babban rabo. Ji malaman fassarar mafarki. Gace kuma idan mutum ya yi mafarkin ya aure muharramar shi, ko sai ka mafarkin gashi na aure kanuwata ko yakka, saboda ai muharramar ce, ko ga mafarkin ka aure mamarka, a ai muharramar ce ko, to wannan yana nuna maka cewa za ka zama na mai matsayi a gidanku. Za a dinga ganin matsayinka, a ce komai wane gaskiya sai dai wane kaza, abin mu wane zai fi iya kaza wane. In ta kawo bakin ka a wata muharramarka wanda Allah ya haramta maka ita, kuma kai ka ga a mafarki ka auri wannan mata, to wannan matsayi za ka samu babba a gidanku, ka zama na babba, ana ganin girman ka. To wannan shine fassarar wanda ya mafarkin ya auri wata daga cikin muharraman shi. Wanda ko ya mafarki cewa ya auri mata, mace ce ita ma dai tana rashin lafiya, da ƙarfe bacci tana rashin lafiya, to da ta baccin nan sai ta mafarkin ta yi aure, ba a ba ta sadaki ba, ba da san mijin ba, ba ta ma gan shi ba. To wannan yana nuna cewa ba kina rashin lafiya ba ne. To Allah dai kyauta, wannan mata kin kusa gangarawa ne. Da ma ga kina rashin lafiya kike wannan mafarki, to kin kusa koma zuwa ga ubangijinki ne. Shi kuma matar da tana da ciki ta ce, malam, ni na kasance na yi mafarkin na ƙara aure ne. Duk matar da tana fada aure ta mafarkin mijinta ya sake ta, ta je ta auri wani mijin, abin da za a tambaye ta shine, kina da aure? Ta ce eh, ta yi wannan mafarki, sai a ce to kina da ciki? Idan ta ce tana da ciki, sai ka ce mata Allah ya raya. Shikenan magana. Mace ce ta ce maka ina da aure, na yi mafarkin na je miji na ya sake na ƙara wani aure, sai ka ce kina da ciki? In ta ce eh, ka ce Allah ya raya, za ki haifi ƴa ta mace ce. Wannan shine fassarar wannan mata. Saboda haka wannan mata da ta kawo tambayar ta akan cewa ta yi mafarkin ta yi aure, duk ma wanda take nufi a cikin nan sai ta zaɓa. Wannan shine fassarar wanda ya mafarkin ya yi aure a taƙaice. Saboda haka na ga ana tuna mun lokaci, a nan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci. Fatan Allah ka saka wa iyayenmu da alkhairi. Kuma a wannan wuri na ga ga bana nan daga Katsina ya zo, muna mishi barka da zuwa. Malam Rilwan ya zo tun daga Katsina, kuma ina mishi barka da zuwa wannan guri. Kuma akwai wani wanda ya saba zuwa wannan guri wanda ake kiran shi da Honorable Dawuda Mai Kankana, wanda yau da safe mun ji cewa mahaifinsa ya rasu. Kuma Allah ka musu, Allah ka mishi gafara. Mu dama yau mun ma so a kala karatun, amma sai na ga cewa tun da mutane sun taru, sai na ce to ba za a zo a yi. Amma bayan haka ƙarfe 2 za mu je yin ta'aziyyan shi, za mu je yin sallan jana'izar shi ƙarfe 2, mu haɗu a can. Kuma da fatan Allah ka samu kuma aljanna jihar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma a baya gashi nan na ga Sheikh Ustaz wanda aka fi sani shi da Alhaji Ustaz, malami kuma mai sana'a a wannan tudun wada, mai sayar da batira, wanda ya zo nan guri wancan rana ya yi nasiha a nan guri. Saboda haka shi ma muna mishi godiya, kuma shi ma muna mishi farka da zuwa.
Saboda haka duk wasu baƙi da suka zo wannan guri su ma suna musu barka da zuwa da sanin, kuma Allah koma da kowa gida lafiya, wanda suke nesa da kusa, don Allah kuma da kowa gida lafiya. Allah zo na da Najeriya lafiya, ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ji kan kakana Sheikh Aliyu Mai Yasin, Allah ka gafarta masa, ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الماء أغلق والخاتم الماء سبق ناصر الحق بالحق والعادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To ana kuma sanar da jama'a cewar Zakir MS Ali wato Young Sheikh Zaria zai rufe tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan shekara a ranar Laraba 28 ga watan Ramadan, daidai da 19 ga watan Afrilun shekarar 2023. Za a rufe tafsirin ne a haraban da shehin yake gabatarwa a kowace rana, wato a majalisin shi da ke Sayarot, Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria. Kuma ana gayyatan kowa da kowa domin halartar rufe wannan tafsiri.